Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna, gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna, zauna daidai, ba ki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Zaɓin Rai kashi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Ɗagowa Sadam yayi ya kalli ƙofa inda Zinnira take kallo. Aliya ce ta doso inda suke cikin yanayin damuwa, da kallon shi kaɗai ya fahimci saƙon da ke cikin zuciyarta yanzu. Wani abu ne ya sauko masa mai kama da kunya kuma ba kunya ba. Sai ji kamar an saka takobi ne an raba kansa da wuyansa ya faɗi ƙasa. Ƙarasowa Aliya ta yi kusa da su, hawaye suna zuba a idanunta. Sai Sadam ya saurin miƙewa tsaye nufi dining, ya ajiye kofin, sannan ya jo yana kallon yadda suka rungume junansu suna kuka. Bai san me yasa yake jin rashin kyautuwa da kulawan da yake bawa Zinnira ba, musamman ma na ganin da Aliya ta yi musu yanzu. Ba dan komai kai ba, sai dan tana buƙatar wani a kusa da ita. Babu wanda zai zargi komai a cikinsa, kuma mai abin zargi a ciki. Zuciyarsa tana ƙoƙarin wanke masa, sai dai baya jin nutsuwa da hakan. A ɗayan ɓangaren kuma yana jin kamar ba zai iya jurewa hawayen Zinnira ba wanda take zubarwa. Yana jin ɗigar kowane hawayen da yake fitowa daga idanunta kamar saukar ruwan zafi ne a zuciyarsa. Sosai Zinnira ta riƙe Aliya tana kuka, kamar dama can an faɗa mata a kafaɗarta za ta yi kukan. Sun ɗauki lokaci a haka, sannan Aliya ta shiga rarrashin Zinnira, ba don ita ma ta gama kukan ba, sai don tausayin ‘yar uwan nata wanda ya cika mata zuciya. Sai da suka zauna a saman, sannan Momi ta sauko tana kallon su cike da tausayawa. Aliya, kin zo? Ta kiɗa mata kai, domin kuka ya ci ƙarfinta ba za ta iya magana ba. Bai kamata ki ƙara wa ‘yar uwarki nauyin zuciya ba. Ƙarfafa mata gwiwa ya kamata ki yi, ba ki ƙara saka ta kuka ba. Ya kamata dukkan ku ɗauki komai a matsayin ƙaddara, ba ku san abin da Allah ya tsara zai faru nan gaba ba. Ta gyaɗa kai a karo na biyu tana share hawayenta, ta kalli Zinnira cike da tausayawa. Umma ma ta damu, ta damu fiye da ke. Ba na son jin komai Aliya, ba na son jin komai, na tsani kowa, ina son keɓewa ni kaɗai a wani guri na daban, inda zan manta komai na wani lokaci. Zinnira ta faɗa cikin muryan kuka. Amma Zinnira? Aliya, please. Babu wanda zai so jin komai a yanzu. Kin san wace ce Zinnira, ki ɗaga mata ƙafa please. Sadam ya saka baki daga can jikin dining ɗin inda yake tsaye. Kai ta kiɗa masa tana kallon ‘yar uwar tata. Bar na tafi gida, Umma bata san na zo nan ba, bar na tafi gida. Ta miƙe tsaye, sai Zinnira ta riƙo hannunta suka fita a tare. A haraban gidan Aliya ta kalle ta ta ce, "Ina son ki ‘yar uwata, ban taɓa jin son ki kamar na yau ba." Zinnira bata ce komai ba sai hawaye take yi. Suna dab da kaiwa gate, Sadam ya faka motansa a gaban su, ya buɗe wa Aliya gidan gaba. Shigo na sauke ki. Ba musu Aliya ta shiga. Zinnira ta tsaya a gurin tana kallon su har suka fice. Sannan ta juyo ta nufi gurin da ake faka motocin gidan ta zauna a ƙasa. Jikin wata ƙaramar mota ta rungume hannunta. Tunani ne zai mata guda biyu. Ta ina Sadiq zai samu naira miliyan 20 nan da shekara ɗaya? Idan bai samu ba, me za su masa? Idan kuma ta faɗa masa, hankalinsa zai tashi. Idan kuma ta bar abin a rufe, ta ya zai san abin da ya faru? Tana jin lokacin da Surayya ta faka motanta, amma bata ɗago ba har ta rufe motan ta shiga ciki. Ta yi minti 30 a ciki kafin ta fito. Fiskar ta cike da tausayi ta zagaye wurin motocin har ta hango wacce Zinnira take zaune a gefe. Ta lallaɓa ta ta taso da ita suka shiga ciki da ita. Driving yake yana kallon yadda Aliya ta kawar da fuskanta gefe tana share hawaye. Tsakanin ke da Zinnira, ban san wane ne fi jin zafin wannan lamarin ba. Dukkan ku biyun bana son ganin kukan ku. Babu abin da kukan ku zai canja. Da ki daina wannan hawayen naki, da kin taimaka min. Ya faɗa da haƙiƙanin gaskiyansa, domin kukan nata yana jin sa babu daɗi. Juyowa ce ta kalle shi da jajayen idanunta. Aƙalla yau akwai wanda ya damu da zuban hawayenta. Nan take ta ji wata irin nutsuwa da annashuwa sun ziyarci zuciyanta. Rashin uwa akwai zafi. Yau ina jin Zinnira kamar ta rasa Umma ne. Dukkanmu ba mu taɓa sanin wannan ba sai yau. Ta ya dare ɗaya za mu ji wannan? Dama ni ce zan iya jurewa, amma Zinnira fa? Za ta iya ɗauka. Matuƙar za ki jure, ƙarfafa mata gwiwa. Ni kuma zan goya miki baya har sai kin tabbatar wa kanki cewa ke ɗin jaruma ce. Ya faɗa yana murmushi. Bai san yadda aka yi maganar ta yi tsalle ta fito ba, amma ya san a yau ya faɗa mata wani abu mai muhimmanci da ya kamata ya fara gina wa kansa da ita wanda za su yi rayuwa da shi. Na gode Sadam, ta faɗa tana buɗe murfin motar ta fita. Ki kula da kanki. Ya faɗa mata lokacin da idanunta suka gauraya a cikin nasa. Kai ta gyaɗa masa ta rufe motan, zuciyanta cike da ƙaunansa. Yana sauke Aliya ya nufi gurin Daddy.
Bai baro can ba sai dab sallan isha. Gidan ya dawo ya yi wanka ya canza tufafinsa. A gidan ya yi sallan isha, sannan ya sa kwamfutansa a gaba yana duba wasu abubuwa. Guraren 10:30 Daddy ya kira sa akan ya zo ya ga wani abu kafin ya tura musu na tafiyar da aikin kamfanin ne wanda za a buɗe jibi. A dole ya rufe kwamfutan, ya haɗa takardu ya tafi da su. A can ɗin ma sai da suka yi awa ɗaya a falon suna duba wasu abubuwa tare da Daddy, sannan ya taso ya nufi ɗin Momi. Ya san a daidai wannan lokacin babu kowa a falo, domin Momi tana can ɗakin Daddy tana bacci. Surayya da Siyawa ma suna can suna bacci. Amma ga mamakinsa yana buɗe ƙofar ya ji ta a buɗe. Da mamaki ya tura ya shiga, na ya tarar da wutan falon ma a kunne. Hanyar upstairs ya kalla. Zinnira ce zaune a gurin tana sanye da abaya tana kallon sa kamar yadda yake kallon ta. Kayan da ke hannunsa ya je a saman doguwar kujera ya nufi kicin. Tea ya haɗa a kofi guda biyu ya fito da su, ya nufo inda take zaune. Ita kam kallon sa kawai take har ya zauna a setinta ya miƙa mata ɗayan kofin. "Kin kasa bacci ko?" Hannu ta miƙa ta karɓi wannan kofin, bata ce masa komai ba, sai da ɗan kalle ta kaɗan sannan ya ɗauke kansa yana murmushi. "Ni ma hakan ta kasance jiya a gare ni, na kasa bacci." Kallonsa ta yi, "Saboda me?" "Saboda na kasa bambance tsakanin ke da ƙanwarki." Ya faɗa a zuciyarsa, a fili kuma sai ya ce, "Ni ma ban sani ba, kawai da na san na kasa baccin ne. Yau kuma me yasa baka yi bacci ba?" Ta buƙata tana kallon agogon da ke falon, wanda ya nuna ƙarfe 12 saura kwata na dare. "Aiki muke yi akan kamfanin da za mu buɗe jibi. Daddy ma yana can bai yi bacci ba." Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Ya nufi gurin da ya ajiye takardun, ya janyo wani ƙaramin tebur wanda yake tsakanin kujerun, ya ɗaura laptop ɗinsa a kai, sannan ya buɗe takardun. "Tunda ba za ki yi bacci da wuri ba, zo na miki wani aikin da nake yi." Da farko kaman ba ta taso ba, sai kuma ta taso. Ta sauko ta ƙaraso inda yake zaune, ta zauna a ƙaramin kujera wanda yake kusa da shi. Cikin hotuna ya shiga nuna mata yadda kamfanin yake. Nutsuwa ta yi sosai tana kallon hotunan, kamar da gaske hankalinta yana gurin. "Sadam, yanzu idan kana bin mutum kuɗi, sai mutumin ya ta sa a maka alƙawari, har ka fusata ka ce, idan bai baka kuɗin ka nan da wata ɗaya ba, za ka masa komai. Me za ka masa?" Kai tsaye ta jefa masa wannan tambayar har sai da ya kalle ta. "Zan iya masa komai, ciki kuwa har da ɗaure shi, ko kuma na saka a wulaƙanta shi. Tun da ya saba min alƙawari yana sabawa bayan ya ɗauki alƙawari, ba zan ƙara ɗaga mishi ƙafa ba." "Ko da ya roƙa?" "To me yasa na ɗaga mishi ƙafa bayan ya saba alƙawari? Amma me yasa kika tambaye ni?" "Ina ayyana kaina ne a rayuwar da nake ciki yanzu." "Ki sassauta wa kanki Zinnira, dan Allah, ba komai kamata ki tunani yanzu ba, hutawa ya kamata ki yi, daga baya sai ki tunanin ki, kar ki takura wa kanki da yawa dan Allah." Ta gyaɗa masa kai, zuciyanta na raya mata irin abin da zai samu Sadiq, gabanta sai faɗuwa yake yi. Sadam bai sake ce mata komai ba, ya maida hankalinsa gurin aikinsa wanda yake da kwamfutansa. Ita kuma ta tashi, zuciyanta cike da tunani ta nufi upstairs. Bangaren Sadiq. Ya kasa nutsuwa yana gida, amma zuciyarsa da hankalinsa suna gurin Zinnira. Ya kasa samun sukuni saboda kawai ya san Zinnira yau a gidan Sadam za ta kwana. Ta saba kwana a can kamun yanzu, amma kwananta a yau ya saka shi jin wani daban. Domin a wancan lokacin Sadam baya gari, yanzu kuma yana nan, kuma ya faɗa masa cewa yana son ta. Zuciyarsa na taraya masa cewa Sadam zai karya ne da fuskan Zinnira a gobe. Bayan haka kuma, Allah ne kaɗai ya san irin daɗaɗɗen kalaman da zai fito a bakinsa ya furta mata. A take soma jin ƙirjinsa tana tafasa. Ji yayi ba zai iya jimrewa ba, sai hanzarin miƙewa tsaye ya cire vest ɗin jikinsa, ya saka wata blue riga, ya ɗauki makullin motansa tare da kallon agogon hannunsa wanda yake nuna masa 12:30 na dare. Ya san ko zuwa yayi ba zai ga Zinnira ba a yanzu, amma hankalinsa zai fi kwanciya yayi gadinta, ko babu komai zai riga Sadam karyawar kyakkyawan fuskanta da safe. Ba tare da tsoro ko fargaban komai ba ya fito daga cikin gidan, ya shiga motansa ya ɗauki hanyar Lodge Road. Bai jima a hanya ba ya iso kofan gidan. Kasancewan dare ya soma rabawa, babu ababen hawa a cikin garin, garin ma ya yi tsit kamar babu kowa. Kusa da gate ɗin gidan ya faka motansa, ta yadda yake iya hango cikin gidan duk da kasancewar kuwa an kashe wutan. An kashe wutan gidan har da na ɗakuna, a inda daga wajen kuma yake hango wasu windows ɗin da wuta. Kwantar da kujeran yayi ya jingina, yana kallon windows ɗin da bai san wacce ce Zinnira take ciki ba. Murmushi yayi yana mamakin yanda ya zama kamar wani wawa a kanta, wai kishi yake yi kar wani ya karya da fiskanta. Ya sake murmusawa. "I love you so much, baby. I love you, baby." Ya faɗa yana jin kamar an ce masa tana kusa da shi. Yanzu kam hankalin shi ya kwanta domin ya san yana kusa da sahibarsa. A gurin ya kwana har asuba, sannan ya ja motansa bayan ya fita a masallacin unguwan ya yi sallah, ya sake dawowa cikin motan yana jiran gari ya yi haske. He just can't wait safiya ta yi gari ya yi haske. Around 6:30 a.m. ya fara buga gate ɗin gidan. Tun yana bugawa a hankali har ya fara bugawa da ƙarfi, wanda hakan ya sa mai gadi fitowa domin dubawa ya ga wa ke buga gate ɗin. "Malam, lafiya?" "Lafiya lau. Ina son ganin Zinnira ne. Ka shiga ciki ka ce mata ana sallama da ita." "To." Mai gadi ya juya ya koma ciki. Bayan kamar minti 7 aka buɗe gate ɗin. Sadiq ya yi tsammanin Zinnira zai gani ko kuma mai gadi ya dawo ya bashi amsan saƙonsa, sai ya ga Sadam. "Sadiq, kai ne?" "Ba ni bane, kai ne." Ya faɗa cikin zafin rai. "Haba Sadiq, me yasa?"
Me yasa kake abu kamar ƙaramin yaro? Ba na son rigima da kai Sadam, Zinnira kawai na zo na gani. Bacci take a yanzu, jiya bata samu ta yi bacci da wuri ba, so ba zan iya tashin ta ba gaskiya. Tsayawa yayi yana kallon Sadam, irin da gaske Sadam yake faɗa masa cewa bata samu bacci ba? Kenan hakan yana nufin sun raye daren tare kenan jiya? Wataƙila suna fira ko tana kuka yana bata haƙuri, tunda ya san halin Zinnira ba ta ƙoshi da kuka. No, wai ba zai tashe ta yanzu ba. So ya same ta a bagas kenan har zai tashe ta daga bacci don ta kwana a gidansu. So abu ne mai sauƙi duk wannan abun da Sadam ya faɗa masa? Wani tunani ne Sadiq ya so yi, wanda bai san hansar da Sadam ya koma cikin gida ya rufe gate ɗin ba, sannan ya soma tambayan kansa. Wai Sadam a nan ya kwana ne ko kuma a'a? Ai ya san abokin nasa ba a gida yake kwana ba, amma tunda Zinira ta zo, dole a gidan zai kwana. Wani irin tafarfasa zuciyar Sadiq take yi, ga wani irin gagarumin yaƙin duniya na uku wanda yake haɗuwa a zuciyar Sadiq. Da mugun ƙarfi ya daki motansa, sannan ya buɗe motan ya fisge ta kamar an ce masa ana bin sa a baya. Zinnira ta sha bacci yau sosai da safe, domin bata samu ta yi a daren jiya ba. Ta kwana ne tana nema wa Sadiq mafita. Ta kasa raba tsakanin biyu, ta faɗa wa Sadiq an aiko masa da saƙo ko kuma ta ƙyale shi. Sai 10 da wani abu ta farka, tana kwance a saman gado, abin da ya faru jiya ne ya dawo mata sabo. Momi ce ta turo ƙofar ɗakin ta shigo da sallama. Da ƙyar Zinnira ta ɗaga kai ta kalle ta, sakamakon irin azababben ciwon kai wanda ta farka da shi. Momi, ina kwana? Ta faɗa, muryanta na shaƙewa. Lafiya ƙalau, kin tashi? Tashi ki wanke bakinki, ga abincin yana jiran ki. Okay, ta ce, sannan ta yunkura ta tashi. Ta shiga ban ɗaki ta wanke bakinta da fuskanta. Ta fito ta ɗauki hula ta saka a kanta, ta sauko ta nufo downstairs. Okay Daddy, amma bari ta yi breakfast sai na kawo ta domin yanzu ta farka. Allah ya bata lafiya. Tsaf kalaman da Sadam ya faɗa a waya suka sauka a kunninta. Sai ta yi saurin saukowa ta tsaya a gabansa, kasancewa ya ba stairs ɗin baya. Yana yanke wayan ta aika masa tambaya. Waye ba lafiya Sadam? Sai kasa ce mata komai, sai kallonta yake yi. Nitsuwan da yake cikin idanunsa yake ƙoƙarin zaunarwa idanunta, amma ta kasa bashi haɗin kai. Waye? Abba? Umma? Ko Sadiq? Ta juya tana maimaita sunan. Umma. Ya furta mata. Sai ta juyo hankali a tashe. Ta yi tsalle, ta dira tana kuka. Na shiga uku. Don Allah, ka kai ni, ka kai ni yanzu don Allah. Okay, je ki ɗauko hijabinki. Ya faɗa mata, yana ƙoƙarin ganin ta saisaita kukanta. Da gudu ta koma ɗakin, ta ɗauko hijabin Sarayya ta saka shi a baibai. Ta fito a ɗakin, sai ta soma ganin duhu. Tana jin falon na juya mata. Kamin ta sauko, sai kafafunta suka zame, ta faɗi ƙasa. Zinnira! Da ƙarfi Sadam ya kira sunanta ya nufi inda take da sauri. Kiran sunanta da yayi ne ya saka Mummy saurin fitowa daga cikin kicin a razane. Taɓa ta Sadam ya fara yi domin ya ji ko tana da rai. Sai ta ɗago kai ta kalle shi ba don tana ganin shi ba, sai don zuciyarta ya raya mata cewa mutum ne a gurin. Ba na ganin komai. Ba na gani, kai ni gurin Umma don Allah. Okay, ya faɗa sannan ya tashi tsaye ɗauke ta zuwa cikin mota. Yana saka ta a cikin motan, numfashinta ya tsaya cak. Bai san yadda aka yi isa asibitin ba. Abin da ya sani shine ya kama hanyar asibiti a 160 domin hankalinsa ya tashi sosai. Private hospital ce, nan suka karɓe ta suka fara bata taimakon gaggawa. Nan take numfashinta ya dawo da ƙarfi, ta buɗe idonta tana haki. Ta yi minti 5 tana mai da numfashi, sannan ta ankarwa inda take. Da sauri ta tashi zaune tana kallon nurse guda biyu da wata likita. Alhamdulillahi, sannu. Likitan ta faɗa tana ƙoƙarin kwantar da ita. Ki kwanta, kina buƙatar hutu yanzu. Wa ya kawo ni nan? Wani mutum ne yana waje. Ta sake yunƙurawa a karo na biyu za ta sauko daga saman gadon. Wannan karon nurse ɗin ce ta yi ƙoƙarin riƙe ta. Baki ji abin da likita ta ce ba? Kina buƙatar hutu. Ba wani hutu, ni Umma zan je na gani, tana asibiti. Ke ma asibitin kike, kina buƙatar hutu mana. Likitan ta faɗa a tsawace, sai Zinnira ta kalle ta. To ina ruwanki? Jikina ne ko naki? Ina ruwanki? Ke sake ta, sake ta. Likitan ta faɗa a fusace. Aiko Zinnira ta sauko ta nufo ƙofan fita, ko hijabi ba ta tsaya sakawa ba. Sadam yana tsaye ga fitowanta, sai tsaya yana kallonta da mamaki har ta ƙaraso kusa da shi. Mu je, mu je kai ni gurin Umma. Zinnira, ba ki da lafiya fa. Ya faɗa, sannan ya ɗaga kansa ya kalli likitan wanda ke fitowa daga cikin ɗakin. Ta ki ta kwanta kuma tana buƙatar drip na bacci ko na awa 2 ne in son samu. Sai mai dubansa ga Zinnira wacce kamanninta gaba ɗaya suka sauya, alamun ba ta da lafiya da nutsuwa a lokaci ɗaya. Sis, ki bari ya ɗaura miki ruwan nan, ko da na minti 30 ne sai mu tafi ki duba Umma. Yanzu ma tana bacci, an mata alluran bacci. Daddy ya faɗa min sai nan da awa 5 za ta farka. Da gaske? Daddy ne ya faɗa min kuma kin san ba zai min ƙarya ba. Gashi ma za mu zo tare da Nabil. Kin ga idan an saka miki drip ɗin kafin mu zo ya ƙare, ko likita? Ya ƙarasa yana kannewa likitan ido ɗaya ba tare da Zinnira ta gani ba. Yes, zai ƙare nan da minti 30. Hakan zai ƙara miki kuzari ki daina ganin wannan dizziness ɗin. Likitan ta faɗa tana dafa ta. Zinnira ta je ta kalle ta. Kin tabbata? Kin tabbatar ba zai wuce minti 30 ba? Eh, idan ma ya wuce za a iya cire miki. Ko dakta? Yes, haka ne.
Ta ɗan daɗe tana kallon Sadam kamar bata yadda ba, sai kuma ta juya ta koma cikin ɗakin. Ta hau gadon da kanta ta kwanta. Sadam ma ya shigo cikin ɗakin, a lokacin likitan ta biyo bayansa. Ya ɗauka ma sai an yi rigima da ita kamun a samu a saka mata drip ɗin. Amma ga mamakinsa sai ta miƙa hannunta aka saka mata allura. Wata allura likitan ta ɗauko ta saka a cikin wannan ruwan kusan kala guda huɗu. A na biyar ɗin ne bacci ya gaba da ita, domin a cikin alluran akwai na bacci. Bayan doctor da nurses ɗin sun fita, Sadam ya jingina a cikin ƙofar yana kallon Zinnira. Kallon nata yana ƙara masa kwarjini da nishaɗi. Hakan ɗin ma da yake tsaye yana hango ta a kwance, nutsuwa ce take shigansa. Ji yake kamar ma a ce matarsa ce. Ya je ya ɗaga kanta ya ɗaura akan cinyarsa, ya damƙe hannunta har sai ta farka ta gan shi a kusa da ita. Ina ma a ce yana da ‘yancin da zai kwanta a bayanta, ya rungume ta har sai ta farka. Ina ma a ce yana da dama da zai nuna mata cewa yana tare da ita a kowane yanayi, a kowane hali. Ɓangaren Sadiq, ya kasa tsaye, ya kasa zaune, kamar yadda zuciyarsa da ruhinsa suka kasa masa nutsuwa da kwanciyar hankali. Kalaman Saddam sun ɓata masa rai. He was just imagining yadda Saddam yake faɗa masa cewa bacci take yi, bata samu bacci jiya ba. So Saddam spent all night along with her. Ya haɗe yawu da ƙarfi yana kallon ƙofar gidansa. Dan ya kasa fita a cikin motar ma ya shiga cikin gidan ma. He just don't know why yake jin sunan Saddam a cikin suna mara daɗin ambato a bakinsa. A duk lokacin da zuciyarsa ta tuna masa da abokinsa, yana jin kamar ba zai iya controlling kansa ba. Ya san yana da kishi, amma bai san dalilin da yasa kishin nasa ya fi ƙarfi akan Saddam ba. Ko da yake wani bai taɓa zuwa ya ce masa yana son Zinira a gabansa ba, so ba zai iya defending kishin shi akan ɗayan biyun ba. Buɗe motan yayi ya fita, ƙoƙari yake yi yayi avoiding abin da zuciyarsa take kawo masa, amma ya kasa. He just can't allow Zinira ta zauna a cikin wannan gidan. Bayan every second Saddam zai iya ganin ta, ya morewa kallonta, ya ji muryanta a free tunda tana kusa da shi, and maybe ma zai iya ɗaukan ta masu fita. Komawa ya cikin motar nasa, har bugi ƙofar motar da ƙarfi saboda ɓacin rai, ya fiske motar da gudu, ya koma inda ya fito, wato gidan su Saddam. Motar Momi na barin anguwan tashi ta shigo, dukkansu a guje suke. Momi tana fita saboda ta je gurin Zinnira. Shi kuma yana dawowa domin a tado ta domin ya ganta, kuma ya faɗa mata cewa bai aminta ta yi magana da Saddam ba. Not just that, yana son ta bar gidan nema gaba ɗaya ta koma wani wajen idan gidan bai mata ba. So biyu yana danna hon, a na uku ne mai gadi ya fito, ya nufo inda yake ya faɗa masa cewa masu gidan ba sa nan. Ina suka je? Sadiq ya tambaya a kufule. Sun fita, Zinnira ce babu lafiya, an kai ta asibiti. Surayya da Siyawa ma sun fita tintini. Zinnira? Sadiq ya maimaita da mamaki. Yarinya da Sadiq ya faɗa masa cewa tana bacci, yanzu kuma ya dawo a faɗa masa cewa an kai ta asibiti? Me ya same ta? Wallahi ban sani ba, amma dai ko da Sadam ya fita da ita, ta yi nisa sosai, don a firgice ma ya kai ta asibitin. Wace asibiti? Wallahi ban sani ba. Da sauri Sadiq ya sauke gilashin motansa, ya yi ribas ya hau titi, ya fita a unguwan yana tunanin wani asibitin zai je. Ko wani abin ya mata, shi yasa ya ce bata samu bacci ba. Ko wani abin ta sha don ta kashe kanta. Shi ne abin da yake ayyanawa a ransa, sai dai zuciyarsa ta fi karkata akan Sadam ɗin ne mata wani abu. Da farko ya fara zuwa wani private hospital ne wanda yake kusa da anguwan. Maybe na aka kawo ta, idan kuma bata nan, maybe an kai ta Udit ne inda Surayya ‘yar uwarsa take aiki. Bangaren Saddam. A tare yake jan numfashi da Zinnira yana saukewa lokaci ɗaya da ita. Wani kalan tausayinta ne ya lulluɓe shi. Tausayinta yake da halin da take ciki yanzu da kuma wanda ta shiga nan gaba tare da Sadiq. Tausayin aurenta da Sadiq yake yi, sosai yake tausayin za ta aure wani ba shi ba. Ni take so ko Sadiq? Daga lokacin da zuciyarsa ta jefa masa wannan tambayan, sai ya gane shi yake tausayin kansa da kansa a madadinta. Ashe fa shine zai rasa ta, shine zai yi rashi ba ita ba. Shine zai auri kanwarta ya rayu da soyayyanta. Aliya kuma ya aure ta ya zauna da gangan jikinta. A yayin da ruhinsa zai kasance yana ƙaunanta, yayin da ita kuma take rayuwa da masoyinta kuma abokin rayuwanta Sadiq. Wayarsa ce ta yi ringing, da sauri ya fiddo ta daga cikin aljihunsa ya kara a kunnensa. Kana ina ne, favorite? Muryar Momi ce raɗam a wayar, amma ya kasa ce mata komai saboda ruhinsa da tunaninsa ya yi nisa a gangan jikinsa. Favorite. Wani dogon numfashi ya ja ya sauke, sai a yanzu ne ya dawo hayyacinsa. Ashe fa ya yi picking call ɗin, ya kara a kunnensa Momi tana magana. Lumshe ido ya buɗe, a tare ya buɗe kofan ɗakin ya fito. Muna ICU Unit 4. Ya faɗa sannan ya maida wayan aljihunsa, ya maida dubansa gurin wancan babbar ƙofa ta emergency, yana hango mutanen da ke kai kawo a can. Daddy ya fara hangowa tare da Nabil da Abba, kamar yadda Daddy ya ce masa tare za a zo da shi. Sai Momi wacce take bayan su tana sanye da doguwar riga, hannunta riƙe da jaka da kuma keys ɗin motanta. Da alama kowa ya shigo motansa ne tsakaninta da Daddy. Ya jikinta? Da sauƙi, ta farka tun ɗazuma, drip suka saka mata sai ta yi bacci. Sadam ya ba wa Daddy amsa, sai suka shiga ciki suka duba ta. Sannan Daddy ya fito tare da Momi, aka bar Nabil a ciki. Ya jikin Umma? Da sauƙi, jini aka ƙara mata, a can na barota, na barta da Sani, wato Abba kenan. Na ce masa ya tsaya a can, ni zan zo nan. Momi ta dafa Sadam, amma kana lafiya kai ko? Sai ya murmushi, yana ɗaga kansa yana kallon Sadiq wanda yake doso inda suke a uzurce. Ina Zinnira?
Shine abin da ya fara tambaya daga isowansa gurin. Daga Momi har ɗan nata Sadam tsayawa suka yi suna kallon sa. Sai Dadi ya amsa masa, tana ciki. Da sauri ya shiga cikin ɗakin. Bai ɗauki lokaci ba ya sake fitowa, yana masa wani irin kallon tuhuma. Me ya same ta? Me ka mata? A tare ya jefa masa tambayoyin nan guda biyu. Sadam ya yi tsaye yana kallon sa, yana son tabbatar da cewa Sadiq ɗinsa ne, Sadiq ɗin da ya sani, abokinsa tun na yaranta ko kuma wanne daban. Me kake tunanin zai mata? A take Momi ta mayar masa da tambayar. Tsaf ta gama fahimtar cewa shine Sadiq ɗin Zinnira kuma abokin ɗanta Sadam, don ta san shi a matsayin abokin ɗanta. Wa ya sani ko wani abin ya mata tunda bai tsaya wa kansa ba. A fusace Sadam ya nuna shi da yatsa. Idan ma wani abin ka sha ya tsaya a kanka. Ko da wasa kar ka kuskura jefen da wata mummunan kalma. Sai Sadiq ya ƙara matsowa kusa da shi. Ƙarya ne? Baka neman mata? Ko kuma Malika da kake ajiyewa a gidanka na Abdullahi Fodiyo Road aljana ce ba mutum ba? Hmm? Duk wani kuzari da ƙarfin hali da Sadam yake da shi, a take ya tafi ya bar shi. Sai yake jin kamar an saka wuƙa ne an datsa shi gida biyu saboda Dadi da yake gurin. Dadi bai san da cewa yana zama Abdullahi Fodiyo Road ba. Abin Dadi ya ɗauka shine a Gwiwa Locust yake inda ya zaɓa masa. Sannan abin takaicin shine Dadi kwata-kwata bai san ɗansa mai neman mata bane ba. Da alama Sadiq ka taɓo, baka san abin da kake faɗa ba, na yadda jahilci ya fi hauka ciwo. Sadam ya mayar masa, sai Dadi ya katse su da tsawa. Ku dakata, ko za ku iya zuwa wani wajen ku yi? Nan a asibiti muke, ba a gida ba, ku shiga hankalinku. Sadiq ya juya ya bar wajen ba tare da ya ce komai ba. Shi kuma Sadam yana tsaye a gaban Dadi, ya ma kasa daga ido ya kalle shi saboda kunya da kuma muzanta shi da Sadiq yayi. Amma yaron nan bashi da tarbiyya. Momi ta faɗa, sai Dadi ya bata amsa kai tsaye. Ko kuma ɗanki bashi da tarbiyya ba? A fusace Dadi ya juya ya bar gurin. Momi ta bi shi da kallo, cike da jin zafin aibata mata ɗinta da yayi. Sai ta mai da dubanta gurin Sadam. Favorite, kaka damu kanka akan abin da mahaifinka ya faɗa. No Momi, da gaskiyarsa ai. Yana jin rashin kyautawa da abin da yake yi. Jiya gaba ɗaya asibitin ta fice masa a rai. Bar na je Momi tunda Nabil yana nan. Momi da ke kallon sa cikin yanayin damuwa da ɓacin rai wanda yake kwance akan fiskanta ta ce masa, bari mu je tare, ni ma ban ga abin da zan tsaya ne a nan ba. Nasarar daɗin ku ya ɓaci. Shi yasa nake so na je gida domin na yi magana da shi, cewan Sadam. Sai da Momi ta shiga ciki ta faɗa Nabil cewa za su je su dawo sannan ta fita. Tare suka jero da ɗan nata suna tafiya tana aibata Sadiq tana ta tsine masa albarka. Ita san bata yarda cewa Sadam yana neman mata ba. A ganin ta kazafi ne kawai yayi masa. Sadam dai bai ce mata komai ba. Ai duk laifinka ne. Ka wani tsaya ka yi shiru, shi yasa ya samu damar faɗa maka wannan magana har yi maka kazafi. Wai kai mai aboki, da an taɓa ka sai ka ce kai baka jayayya da abokinka. A gurare daban suka faka motocinsu, ya nufi gurin motansa, Momi ita ma ta nufi wajen motanta. Ta riga sa isa gida, kai tsaye ta wuce faɗin Dadi. Ta same shi a falo yana zaune sanye da babban rigansa, da alama yana cikin tsananin ɓacin rai ne. Yaron nan fa ƙarya yake masa. Momi ta faɗa tana ƙoƙarin kwantar masa da hankali, ta zauna a kujerar da yake zaune. Uffan Dadi bai ce mata ba, har sai da Sadam ya shigo cikin falon. Dadi ya kalle sa cikin ɓacin rai. Me kai wa 'yar mutane? Me kai mata? Wallahi Dadi ban mata komai ba. Jin Umma tana asibiti ne, sai jiri ya kama ta ta yanki jiki ta faɗi. Momi tana nan, babu abin da na mata wallahi. Ya faɗa gwanin tausayi. Manyan idanunsa sun yi na raina rai kamar wani ƙaramin yaro wanda ya laifi. Yana yawan samun kansa a cikin irin wannan yanayi a duk lokacin da ya ɓata wa mahaifin nasa rai. Ai zan fi yadda da magananka sama da na mahaifiyarka. Wataƙila kai zaka iya faɗa min gaskiya, ita kuma ta yi defending ɗinka. Faɗa min, me hana ka zama a gidan da na ce maka ka zauna, ka zaɓi zama Abdullahi Fodiyo Road? Shiru yayi yana ƙoƙarin samun kalmar da zai faɗa mahaifinsa wanda zai fahimtar da shi, amma ya kasa samu. Wataƙila baya son anguwan ne. Haba Alhaji, ya kana abokan baka san ɗanka ba? Idan ina magana da ɗana, kada ki sake saka min baki. Wannan tsakanina da shi ne kawai. Sanin ɗana jiya ba shi yake nufin cewa shi ne yau ba. Ya zaɓi zama a can ne saboda idan ya kawo mata, babu wanda zai gani balle har ya masa faɗa. Ko da ba a faɗa min ba, ba sai ka nemi mata ba Sadam. Za ka iya faɗa min cewa kana buƙatan aure ne kawai. Ba sai ka nuna alaman ka ƙosa ba, zan maka aure. Ko ba aure ba, zan maka aure nan da wata 3 insha Allah. Idan Umma ta shirya baka Aliya, zan aura maka ita. Idan kowa ba ta shirya ba, zan nema maka wata wacce ta shirya. An daga yau babu kai babu Zinnira. Dadi na kaiwa nan ya kwaɓe rigansa ya tashi ya shige cikin ɗaki. Da kallon mamaki Momi ta bi shi har ya shige, sannan ta mai da dubanta gurin Sadam. Favorite, ka kasa buɗe baki ka yi magana. Aure fa daɗin ka ce zai maka da wata. Kai ba mace ba kuma ba yaro ba? Duk ka bi ka zama wani iri ka kasa buɗe baki ka yi magana saboda wancan banzan Sadiq ɗin ko? Ta faɗa tana tashi tsaye, tare da ware veil ɗinta wanda ta yi rolling kanta da shi. Idan har baka auri Zinnira ba, to wancan mahaukacin ma Sadiq ba zai aure ta ba. Idan kuma har ya aure ta, to ajalinsa ya aura. Zan nuna masa ko wace ce ni. Ba da ya saka mahaifinka ya maka haka ba? Zan nuna masa kowa ake kira da Kazaure family. Har lokacin Sadam bai iya cewa komai ba, shi duniyar ma gaba ɗaya juya masa take yi.
Duk wata kalma da ya kamo domin ya furta sai ya tasu masa. Haka ya zama mintuna 40 a cikin falon bayan ficewar Momi ba tare da ya san abin da zai yi ba. A kasalance fice daga cikin falon yana jin ina ma bai kai ta asibiti ba da duk wannan abin bai faru ba. Kalmar da aka faɗa masa na cewa babu shi babu Zinnira shi ya tsaya masa a rai. Ta ya zai ganta bai kula ta ba? Ta ya zai rintse ido ya ki kallonta bayan kuma tana tsaye a gabansa? Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. To ga dai Sadam bawan Allah yana ruwa ina jin ma kusa da kada tunda kun ga an masa iyaka da Zinnira. To amma ta ya zai yi hakan ta faru bayan Zinniran fa bata riga ta bar cikin gidansu ba? Anya Daɗi zai sauko daga hukuncinsa kuwa? Me Momi take nufi da kalamanta? Kun ji dai abin da ta furta. Ta ya Sadam zai jimre share Zinnira domin ya bi umarnin mahaifinsa? Kuna ganin Sadiq ya kyauta da abin da ya yi? Hakan kishi ne kuke gani ko kuma son zuciya ne? Ku faɗa mana ra'ayoyinku da kuma hasashenku nan gaba a ƙarƙashin comment section namu na wannan bidiyo ɗin domin mu ga waɗanda suke tafi da mu a cikin wannan labarin, sannan mecece hasashenku. Muna godiya da lokacinku. Kamar yadda na alƙawaranta jiya cewa yau zan kawo muku shi da yawa, to gashi nan na cika. Aka ce kyan alƙawari cikawa inda Allah ya bada daman a cika shi. To alhamdulillahi Allah ya bada daman na cika shi. Duka duka nan zan dakata masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni san ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai kayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni san ka ke tarwatsa zuciyoyi, har sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, tsantsan juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.